Wannan babi kenan da yake bayanin shin idan liman ya yi kokwanto a cikin aikinsa na cikin sallah ko raka'o'in sallah, ya yi wani abu ko bai yi ba, to idan masu binsa sallah suka yi masa gyara, shi kuma gashi ga yaƙinin da yake, to jin zai sauka ne daga kan yaƙinin nasa ya yi riko da maganarsu ko kuwa? To.
باب تسوية الصفوف عند الإقامة وبعدها.
Wannan babi kenan da yake bayanin wajabcin daidaita sahu lokacin da ake tada iƙamar sallah ko kuma kafin a tada iƙamar sallah, to wajibi ne liman ya tsaya ya ga ya tabbata cewa an daidaita sahu. Kuma haka ma bayan an tada iƙamar, to su kuma masallata kenan, tunda bayan an tada iƙama an tada sallah, shi liman ya shagala da sallah, to ko kuma mamu za ku shagala ko kuma cewa ku ga tabbatar da cewa sahun ya daidaita sosai, ko da wani ya shigo cikin sahu to ya tabbatar da cewa ya haɗa kafaɗarsa da kafaɗar wanda ya zo ya tara a gurin.
حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة قال أخبرني عمرو بن مرة قال سمعت سالم بن أبي الجعد قال سمعت النعمان بن بشير يقول.
Na ji Nu'man bin Bashir, Allah ya da gare shi, yana cewa
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لتسوون صفوفكم.
Lallai ku daidaita sahunku.
أو ليخالفن الله بين وجوهكم.
Ko kuma Allah ya sassaɓa tsakanin fuskokinku. Shine shu'umancin saɓa sahu da rashin daidaita sahu a cikin sallah, sai ya zama ku ta saɓani da junanku, ba za a samu daidaituwa ba, ba za a samu haɗin kai ba.
حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أقيموا الصفوف.
Ku daidaita sahu.
فإني أراكم خلف ظهري.
Hakika ni ina ganin ku ta bayan bayana, sallallahu alaihi wasallama. Yanda yake gani a gaba haka yake gani ta bayansa. Wannan hususiya ce tasu sallallahu alaihi wasallama. Kaga kenan ashe mutum ne amma ba kamar kowa ba. Kuma wasu mutane wasu sai su ta yin wani tawili, to wai ya ike ta gani ta bayan wani idan ne a ƙeyar ko ya ike gani? A'a, idan dai nasa wanda Allah ya yi masa da shi ne, kuma Allah ya masa yadda yake ganin bayan da shi, ba wani idan ne daban ba. To idan da ya ga zatin Ubangiji, idan da in ya ɗaga kansa sama har sai ya gano ƙarƙashin al'arshi, in ya sunkuyar ƙasa sai ya gano ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, to kuma a yi mamakin kuma ya ike gani ta bayan bayansa, ai wannan babu mamaki.
باب إقبال الإمام على الناس عند تسوية الصفوف.
Wannan babi kenan da ake so liman ya fuskanto mutane lokacin da ake daidaita sahu, don ya gani ya tabbatar da cewa sahu ina daidaituwa irin yadda ya kamata, ko kuma ya daidaita irin yadda ya kamata.
حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة بن قدامة قال حدثنا حميد الطويل حدثنا أنس بن مالك قال أقيمت الصلاة.
An ta da iƙamar sallah.
نعم. فأقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجهه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabato ya kalle mu da fuska tasa.
فقال أقيموا صفوفكم.
Ya ce ku daidaita sahunku.
وتراصوا.
Kuma ku ɗankware da juna.
نعم. وإني أراكم من وراء ظهري.
Hakika ni ina ganin ku ta bayan bayana, sallallahu alaihi wasallama. Wato haɗa kafaɗa da kafaɗa shine a ɗankware da juna. Kuma sawun shi ma, ko da yake ina ganin zai zo ya bayani nan gaba, shi ma sawun ƙaramin ɗan yatsa ya daidaita da ƙaramin ɗan yatsa, idan sawu ya daidaita da idan sawu. Amma ba ce ka danna ɗan yatsan mutane ba, ka hana su kuma hushu'i da hudu'i. Ba ci aka ka take ba, a ka daidaita shi. Ƙaramin ɗan yatsa ya daidaita da ƙaramin ɗan yatsan ɗan uwanka, idan sawun ɗan uwanka ya daidaita da idan sawun ɗan uwanka. Na'am.
باب الصف الأول.
Wannan babi kenan da yake bayanin falalar sahun farko.
حدثنا أبو عاصم عن مالك عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
الشهداء.
Waɗanda ake ƙirga su a cewa wane shahidi ne, wane shahidi ne, waɗanda su saka sami falalar shahada, su wane ne?
الغريق.
Shine wanda ya nitse a cikin ruwa, wato ko ya faɗa cikin ruwa, ko jirgin ruwan kife da shi, ko aka jefa shi a cikin ruwan, ya zama dai sanadin ajalinsa a cikin ruwa ne. Na'am.
والمطعون.
Da kuma wanda yi wafati a cikin ɗa'uni, ya zama ana annoba, kuma annoba ta riske shi, ta haɗa da shi, to shi ma wannan ana ƙirga shi a cikin shahidai.
والمبطون.
Da kuma wanda ciwon ciki ya yi ajalinsa, shi ma ana ƙirga shi a cikin waɗanda suka sami shahada.
والحدم.
Da kuma wanda gini ya roso masa ya faɗo a kansa.
وقال: ولو يعلمون ما في التهجير.
To kuma a wannan ta iya mai yiwuwa ko za a riskar da waɗanda suka yi haɗarin mota suka kife, tunda su ma za a iya kirta kamar wani abu ne ya rugutsumo a kansu ya zama sanadin ajalinsu.
وقال: ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mutane sun san falalar sallah azur, ita ce at-tahjir, to lastabaqu, da sun yi rige zuwa sallah azur. Wannan ina cewa sai na rigawa ne, wannan ina cewa sai na riga kowa, ya zama masallaci ya cika lokaci guda an yi rige.
ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا.
Kuma da sun san falalar abin da yake ciki na alherin sallar isha da sallar asbahi, to da mutane sun zo musu, ko da ba za su iya zuwa ba sai da jan gindi, shine habu.
ولو يعلمون ما في الصف المقدم لاستهموا.
Kuma da sun san falalar da yake cikin sahun farko, to da sun yi ƙuri'a. Shine mahallin shahidi na babin falalar sahun farko. A ce mutane sun zo sun cika a masallaci, ana cewa to su wane ne za su tsaya a sahun farko? Aka kasa samun daidaituwa, kowanne ina cewa shi sahun farkon yake so. To da a ce ba za a samu ba sai an yi ƙuri'ar, to da an yi ƙuri'ar.
باب إقامة الصف من تمام الصلاة.
Wannan babi kenan da yake bayanin wajabcin daidaita sahu, ina da cikin iqamati salatu, tsaye da sallah, ina da cikin sharaɗin cikar sallah daidaita sahu ɗin.
حدثنا عبد الله بن محمد قال: حدثنا عبد الرزاق قال: أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakika shi ya faɗa:
إنما جعل الإمام ليؤتم به.
Hakika an sanya liman ne dan mamu su koyi da shi, duk wanda zai bi shi sallah To abin da yake so, abin da ake so, sai ya yi sannan za ka yi, ya zama koyi kake yi da shi.
فلا تختلفوا عليه.
Kada ku saba masa, ko ku riga shi yi, ko ku yi tare.
نعم. فإذا ركع فاركعوا.
Idan ya yi ruku'u, to sannan kuma sai ku yi ruku'u.
وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا لك الحمد.
Idan ya ce sami Allahu liman hamida, ku ce rabbana wa lakal hamdu, ko kuma a wata ruwayar Allahumma rabbana wa lakal hamdu.
وإذا سجد فاسجدوا.
Idan ya yi sajada, to sannan ne kuma za ku yi sujada. Kada ku ce za ku tafi tare ko ku riga shi, a ku bari ya yi sujadar sannan ku kuma ku yi sajadar.
وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا.
Idan ya yi sallah a zaune, to kuma baki ɗayanku ku yi sallah a zaune. Wannan hadisin shafaffe ne da hadisin da muka karanta jiya. Sai da ya karanta muka karanta nasihin mai shafewar, yanzu ma muke karanta mansuhin wanda aka shafe. Jiya mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallama a rashin lafiyarsa ta bankwana ya zo ya yi limancin sallah ina zaune. To kuma sayyidina Abubakar da shauran masu bin sa sallah su kuma suna tsaye. To hadisin na jiya shine ya shafe wanda muke karanta yanzu.
وأقيموا الصف في الصلاة.
Kuma ku daidaita sahu a cikin sallar ku.
وإن إقامة الصف من حسن الصلاة.
Hakika daidaita sahu yana daga cikin kyan sallah.
حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
سووا صفوفكم.
Ku daidaita sahunku.
فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة.
Hakika daidaita sahu ina daga cikin dai wato kyan sallah kuma da karɓuwarta.
باب إثم من لم يتم الصفوف.
Babin bayanin zunubin wanda bai tsaya ya daidaita sahu ya cika sahu ba.
حدثنا معاذ بن أسد قال أخبرنا الفضل بن موسى قال أخبرنا سيد بن عبيد الطائي عن بشير بن يسار الأنصاري عن أنس بن مالك أنه قدم المدينة.
Hakika Anas bin Malikin, Allah ya da gare shi, ya zo Madina, wato yana nufin bayan wafatin shugaba sallallahu alaihi wasallama kenan. An san yawancin sahabban duk barin Madina suka yi, sun kasa rayuwa a cikin garin Madina, saboda duk lokacin da suke idan suka tana rayuwa da shugaba sallallahu alaihi wasallama sai shiga irin wani irin hali. So saboda haka sai ya zama duk sai suka bar Madina. To ana nan wata rana sai ya zo Madina ya kawo ziyara wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وقيل له:
Sai aka ce da shi:
ما أنكرت منا منذ يوم أهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Muna so da Allah kai mana bayani, ku ne kuka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ka gani wanda ba ma yi daidai a kansa, wanda tun da kuka rayu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da kuka zamani da shi, kai kuma yanzu gashi ka zo ka kawo mana ziyara, me ka gani wanda muke yi ba daidai ba?
قال: ما أنكرت شيئا إلا أنكم لا تقيموا الصفوف.
Sai Anas bin Malikin, Allah da gare shi, ya ce babu wani abu wanda zai maku inkarinsa, wanda zan ci gyaran ku, wanda zan ci ba ku yi daidai ba, sai dai cewa ku ba kwa daidaita sahunku a sallah, shi kuka canja.
وقال عقبة بن عبيد عن بشير بن يسار: قدم علينا أنس بن مالك المدينة بهذا.
Na'am.
باب إلزاق المنكب بالمنكب والقدم بالقدم في الصف.
Wannan babi kenan da yake bayanin yadda ake daidaita sahun a cikin sallah. Shine ya ce a ɗankware kafaɗa da kafaɗa da kuma Kafa sawu kenan da sawu a wato wannan shine daidaita sawu, amma ba ce ka take ɗan yatsan wani ba. Ku haɗe kafaɗunku kuma ku daidaita sawayenku. Ƙaramin ɗan yatsa ya zama ya yi daidai da ɗan yatsa ƙaramin ɗan uwanka.
وقال النعمان بن بشير: رأيت الرجل منا يلزق كعبه، نعم، كعبه بكعب صاحبه.
Numan bin Bashirin ya ga, ya ce na ga yadda ake daidaita sahun. Ɗan uwanmu yana daidaita sawunsa, wato idan sawunsa da idan sawun ɗan uwansa. To wannan shine ma'anar daidaita sahu ɗin.
حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير عن حميد عن انس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ruwaito ya ce:
أقيموا صفوفكم فإني أراكم من وراء ظهري.
Ku daidaita sahunku, hakika ni ina ganin ku daga bayan bayana.
وكان أحدنا يلزق منكبه بمنكب صاحبه.
Ɗayanmu ya kasance ina ɗan kware kafaɗarsa da kafaɗar ɗan uwansa a sahu.
وقدمه بقدمه.
Kuma ya daidaita sahunsa da sahun ɗan uwansa.
باب إذا قام الرجل عن يساره الإمام وحوله الإمام خلفه إلى يمينه تمت صلاته.
Wannan babi kenan da yake bayanin idan mutum kata da sallah sai wani ya zo zai haɗu da kai ku yi sallar tare ka zama liman, to sai ya tsaya a hagun ɗinka, to idan ka dawo da shi ka juyo shi daga bayanka zuwa damanka, to sallar ku gabaki ɗaya ta cika, da limamin ɗin da ya sa hannunsa ya kamo ka kana hagun ɗinsa ya dawo da kai amma ta bayansa ba ta gaba ba, to sallar liman ɗin ta yi daidai. Shi ne ai jiya muka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ta baya ya miƙo hannunsa kuma ya kafa ya sa hannunsa a kan shi Abdullahi bin Abbasin ya dawo da shi damansa ba tare da ya kauce wa alƙibla ba. Muka ce wannan ita ma mu'jiza ce mai zaman kanta, in ban da shugaba sallallahu alaihi wasallama babu wanda zai iya yin haka.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا داود عن عمرو بن دينار عن كريب مولى ابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An ruwaito daga Abdullahi bin Abbasin, Allah ya da gare su, ya ce:
صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة.
Wani dare na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقمت عن يساره.
Sai na tsaya a ɗaya ɓangaren nasa.
فأخذ رسول الله
Wato saɓanin damansa kenan.
فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسي من ورائي.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama kaina daga bayansa.
وجعلني عن يمينه.
Sai ya sanya ni a damansa.
فصلى ورقد.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallar na filfili, sannan bayan ya idar kuma ya kwanta.
فجاءه المؤذن.
Sannan mai sanar da shi sallah shine Sayyidina Bilalu ya zo ya gaya masa cewa masallaci ya cika, sallah asbahi, sannan ya fito.
فقام وصلى ولم يتوضأ.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya shiga masallaci ya tada sallah, bai sake alola ba.
باب المرأة وحدها تكون صفا.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa mace ita kadai tana zama wa sau, ita mace ita sau ce mai zaman kanta.
حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن إسحاق عن أنس بن مالك قال: صليت أنا ويتم في بيتنا خلف النبي صلى الله عليه وسلم.
An ruwaito daga Anas bin Malikin, Allah ya dagare shi, ya ce na yi sallah ni da wani maraya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidanmu.
وأمي أم سليم خلفنا.
Ita kuma mahaifiyarmu Ummu Sulaimin tana bayan mu.
باب ميمنة المسجد والإمام.
Wannan babi kenan da yake bayanin daman masallaci menene hukuncinsa, da kuma daman liman menene hukuncinsa a sallah.
حدثنا موسى حدثنا ثابت بن يزيد حدثنا عاصم عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An rawaito daga Abdullahi bin Abbasin, Allah ya da gare su, ya ce:
قمت ليلة أصلي عن يسار النبي صلى الله عليه وسلم.
Na tashi wani dare ina yin sallah a tsagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فأخذ بيدي.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kama hannuna.
بأرضي.
Shakka ce ta mai ruwaya, ko kuma da dantse na.
نعم، حتى أقامني عن يمينه.
Har ya tsaya ni, ya daidaita da ni, ya daidaita ni a damansa.
نعم، وقال بيده من ورائي.
Ya miƙa hannunsa daga bayansa, shine waƙala, ma'ana ya miƙa. Ƙala tana zuwa da ma'ana da yawa. Waƙala biyadi, ya miƙa hannunsa, min wara'i, daga bayana.
باب إذا كان بين الإمام وبين القوم حائط أو سترة.
Wato wannan ya nuna cewa kenan idan baka sami shiga masallaci ba, to ya zama a daman ginin masallacin akwai guri, sau ya haɗe da nan, to idan ka tsaya a daman masallacin daidai yake kaman ka tsaya da daman liman. Wannan babi kenan da yake bayanin idan akwai waɗansu mutane ko kuma tsakanin waɗansu mutane da suke ban liman sallah akwai wani gini, wata katanga kenan, ko kuma wani labule a tsakaninsu, menene hukunci? Sallarsu ta inganta ko kuma ya za a yi?
نعم، وقال الحسن: لا بأس أن تصلي وبينك وبينه نحر.
Alhassan Albasari ya ce babu laifi kai sallah tsakaninka da liman akwai wata ƙorama da ta raba ku, ko kuma akwai wani shamaki da yake tsakaninka da shi.
وقال أبو مجلز: أتموا بالإمام.
Abu Mijlazin ya ce ku yi koyi da limami.
وإن كان بينهما طريق أو جدار.
Ko da tsakaninku da liman ya kasance akwai hanya, hanya ta raba ku da liman, ko kuma wani bango ya raba ku da liman, to ku bi shi sallah.
إذا سمع تكبير الإمام.
Idan dai yana jin kabarbaran liman, a duk inda kake za ka iya bin liman sallah.
حدثنا
Amma kuma wato mutane suna ta yawan tambaya masu bin liman sallah daga nesa, tunda yanzu akwai aloli na zamani waɗanda suke ƙara ɗaukaka sauti, lasifika. To idan dai sai ka ƙaddara, tunda mu nan Afirka ko ƙasarmu Najeriya wuta ba tabbatacciya ba ce, to ka ƙaddara wa kanka cewa in an ɗauke wuta to za ka iya jin sautin shi ladanin da yake ƙarawa ko ba za ka iya ji ba. To kaga idan ba za ka iya ji ba, to ka shigar da sallah ka cikin ruɗu kenan. Amma idan masallacin ya zama suna amfani ma ce da sola, kaga ina ita wannan tana da wani tabbas na tabbas haka. Amma idan janareto ne, shi ma baya wani tabbas, wani lokacin ina gocewa ko kuma ya mutu. Amma idan sola ce misali, ka gani wannan an shiga cikin aminci, kamar wuta ce tabbatacciya a ƙasashen da suka ci gaba. Amma idan ba haka ba ne, to sai ka sa kanka sharaɗin cewa ko da an ɗauke wuta, sautin ya ɗauke, to za ka dinga jiyo motsin, to za ka iya bin sa sallah. Amma in ba haka ba, to sai dai ka je kusa da shi ko kuma ka je wani kusa da wani masallacin, ko kuma ku san yadda za ku tada naku wato jam'in. Na'am.
حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبدة عن يحيى بن سعيد عن أنصاري عن عمرة عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل في حجرته.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina yin sallah ta tahajjudi a cikin rumfarsa da ya tanada a cikin masallaci, wajen da ya kare.
نعم. نعم. وجدار الحجرة قصير.
Kuma shamakin ita rumfar tasa gajeriya ce lokacin da yake itikafi kenan a cikin masallaci.
نعم. نعم.
Jidara nan bango, to amma ba ina nufin bangon ba, ina nufin abin da ya bangon da shi.
نعم. نعم.
Idan tabarma ce, kamar da nan gaba zai zo cewa wata tabarma ce ya sa ya yi kariya da ita, to shi ne shamakin da ke tsakaninsa da waɗanda suke bin sa tahajjudan sallah a cikin masallaci ɗin.
نعم. نعم.
Fara'an nasu,
ورأى الناس شخص النبي صلى الله عليه وسلم.
sai mutane suka hango jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin tahajjudi, tunda daman gajeruwa ce, za su ga miƙewarsa kuma za su ga lokacin da ya sunkuya zai tafi ruku'u.
نعم. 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 فقام الناس يصلون بصلاته.
Sai mutane suka tashi suna bin kuna suna yin koyi da sallah tasa.
فأصبحوا.
Sai suka wayi gari,
نعم. وتحدثوا بذلك.
sai suka dinga zantar da wancananka cewa sun samu falala jiya da daddare, sun dace Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tahajjudi kuma sun bi shi tahajjudin.
فقام. نعم. نعم. نعم.
Aka yi ta zantarwa da safe.
نعم. فقام الليلة الثانية.
Sai dare na biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya yana tsayuwar dare.
فقام معه أناس يصلون بصلاته.
Sai waɗansu mutane suka tsaya suna yin sallah, suna koyi da sallah ta sa.
صنعوا ذلك ليلتين أو ثلاثا
Sahabbai sun aikata wancananka dare biyu ko dare uku suna yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حتى إذا كان بعد ذلك جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Har yayin da bayan kwana uku ya kasance ko bayan kwana huɗu a wata ruwayar ya kasance, menene ya faru?
نعم. نعم. فلم يخرج.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fito ya yi wannan tahajjudi ba.
نعم. فلما أصبح ذكر ذلك الناس.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari, sai suka ambata masa wancananka cewa jiya mun ta sauraro ko za a fito za a yi sallar tahajjudi, amma kuma ba a fito an yi sallar tahajjudin ba.
نعم. فقال: إني خشيت أن تكتب عليكم صلاة الليل.
Sai ce ai tsoro na ji kada a wajabta muku sallar tahajjudi da daddare. Shi kuma bil mu'minina ra'ufur rahim ne. Sallan ma waɗansu salawatul hams ɗin, salloli biyar ɗin ma ba kowa ne yake tsaya ya bata haƙƙinta ba. To kuma sai aka ce ga wata sallah da za a tashi a yi ta tsakar dare, kada mutane su kasa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama a dare na huɗu ko a dare na biyar sai ya zaman sa bai fito ba.
نعم. نعم.
Saboda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so, to shi Allah yake so. Idan Allah ya ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana son wannan sallah, to sai an wajabta masa, an wajabta mun, an wajabta mana. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya dakata.
باب صلاة الليل.
Wannan kuma a Ramadani ne hakan ta faru.
نعم. نعم.
Babin bayanan falalan yin sallah da daddare da kuma yadda ake yin sa.
حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا ابن أبي فديك قال حدثنا ابن أبي ذئب عن المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
كان له حصير يبسطه بالنهار.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina da wata tabarma wacce ke shimfiɗa ta da rana Yake bauta Allah a kanta.
ويعتذره بالليل.
Da daddare kuma sai ya yi rumfa da ita. Kun ga wannan hadisin ya fassara na ɗazu na ce wata gajeriyar tabarma ce.
نعم. فصاب إليه ناس.
Sai waɗansu mutane suka taru a gurinsa.
نعم. فصلوا وراءه.
Sai suka yi sallah a bayansa.
نعم. حدثنا أبو الأعلى بن حماد قال حدثنا وهيب قال حدثنا موسى بن عقبة عن سالم أبي النضر عن بسر بن سعيد عن زيد بن ثابت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
اتخذ حجرة.
ya yi wata ‘'yan rumfa a cikin masallacinsa.
نعم. قال حسبت أنه قال.
Ina zaton a cikin ruwayar mai ruwayar ya ce,
نعم. من حسير في رمضان.
Ta wata tabarma ce ya yi ta a cikin watan Ramadanu.
فصلى فيها ليالي.
Hadisi dai shi ke fassara hadisi. Kaga nan ya gaya mana a Ramadani ne.
نعم.
Eh.
نعم. فصلى ليالي.
Sai sallah waɗansu darare a cikin wannan rumfa tasa.
نعم. فصلى بصلاته ناس من أصحابه.
Sai waɗansu mutane daga sabansa suka yi koyi da binsa sallah.
فلما علم بهم
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san cewa su suna binsa sallah,
جعل يقعد.
sai ya zama a dare na huɗu ko na dare na biyar sai ya zamansa ya ƙi fitowa sallar.
نعم. فخرج إليهم.
Sai da asbahi ta yi sai ya fito izuwa gare su.
نعم. فقال قد عرفت الذي رأيت من صنيعكم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, hakika na san abin nan da kuka aikata da daddare.
نعم. فصلوا أيها الناس في بيوتكم.
Ya ku waɗannan mutane, kowa ya yi sallah a gidansa da shi da iyalinsa.
فإن أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة.
Hakika mafi kyan sallan mutum da zai yi ta ta nafila ya yi ta a cikin gidansa tare da iyalinsa.
نعم. نعم.
Sai sallah farilla kawai ita aka wajabta cewa mutum ya zo masallaci ya yi sallah.
نعم. نعم. قال عفان حدثنا وهيب حدثنا موسى سمعت أبا النضر عن بسر عن يزيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب إيجاب التكبير وافتتاح الصلاة.
Wannan babi kenan da yake bayanin wajibcin kabbara harama da kuma wato ta da iƙamar sallah.
نعم. نعم. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أنس بن مالك الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau wani doki,
فجيش شقه الأيمن.
sai tsaginsa na dama ya zama ya kuje.
نعم. قال أنس رضي الله عنه.
Anas Allah ya da gare shi ya ce,
فصلى لنا يومئذ صلاة من الصلوات.
a wannan rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana limancin wata sallah daga cikin salloli, yana tsaye.
وهو قائد. نعم. فصلينا وراءه قعودا.
Sai wato yana wa ƙa'idun yana zaune, ya yi mana limancin sallah, mu ma muka bi shi sallah, mu ma a zaune a bayansa.
نعم. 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 ثم قال لما سلم:
Sannan yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallama sai ya ce,
إنما جعل الإمام ليؤتم به.
hakika an sanya liman ne da ya koyi da shi.
فإذا صلى قائما فصلوا قياما.
Idan ya yi sallah a tsaye, to kuma ku bi shi sallah a tsaye.
وإذا ركع فاركعوا.
Idan ya yi ruku'u, kuma ku yi ruku'u.
وإذا رفع فارفعوا.
Idan ya ɗago daga ruku'u, kuma ku ɗago daga ruku'u.
وإذا سجد فاسجدوا.
Idan ya yi sujada, to kuma ku yi sujada.
وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد.
Idan.
Idan ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamidahu, to ku ce rabbana walakal hamdu.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أنه قال: خر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن فرس.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗo daga kan wani doki.
فجهس.
Sai ya kuje.
فصلى لنا قائدا.
Sai mana limancin sallah a zaune.
فصلينا معه قعودا.
Sai muka yi sallah tare da shi, mu ma muka bi shi sallah a zaune.
ثم انصرف.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah ta sa.
فقال: إنما جعل الإمام أو إنما، نعم، أو إنما جعل الإمام إنما الإمام أو إنما جعل الإمام نعم.
Li'utamma bihi. Hakika an sanya liman ne dan a yi koyi da shi.
نعم، فإذا كبر فكبروا.
Shi ne mahallin shahida na wannan babi.
نعم، وإذا ركع.
Wujubi takbirati, wujubi takbirati, takbiratul ihrabi.
نعم. نعم. نعم.
Idan ya ce Allahu akbar, to kuma ku ce Allahu akbar.
نعم. نعم، وإذا ركع فاركعوا.
Idan ya yi ruku'u, kuma ku yi ruku'u.
نعم. وإذا رفع فارفعوا.
Idan ya ɗago daga ruku'u, kuma ku ɗago daga ruku'u.
وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا لك الحمد.
Idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, to ku ce rabbana lakal hamdu.
وإذا سجد فاسجدوا.
Idan ya yi sujada, to kuma ku bi shi ku yi sujada.
حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثني أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إنما جعل الإمام ليؤتم به.
hakika an sanya limami ne don a yi koyi da shi.
فإذا كبر فكبروا.
Idan ya ce Allahu akbar, to kuma ku ce Allahu akbar.
وإذا ركع فاركعوا.
Idan ya yi ruku'u, to kuma ku yi ruku'u.
وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد.
Idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku ce rabbana wa lakal hamdu.
وإذا سجد فاسجدوا.
Idan ya yi sujada, to kuma ku yi sujada.
وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون.
Idan ya yi sallah a zaune, to kuma ku bi shi sallah a zaune baki ɗayanku. Amma wannan hadisi mansuhi ne da hadisin da muka karanta jiya.
نعم. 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 باب رفع اليدين في التكبيرة الأولى مع الافتتاح سواء.
Wannan babi kenan da yake bayanin wajabcin ɗaga hannaye biyu lokacin kabbara harama ta farko.
نعم. نعم.
Shi yasa ya ce ma'al iftitahi takbiratul ula, wannan kabbara ta farko idan za a ce Allahu akbar sai an ɗaga hannaye biyu, sannan za a ce Allahu akbar.
نعم. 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 نعم.
Sawa'an, wato da daidai, kada wani ya riga wani, da ɗaga hannayen da cewa Allahu akbar ɗin, kada wani ya riga wani, su tafi gabaki ɗaya da ɗaga hannayen da cewa Allahu akbar tare za a yi su.
نعم. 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 نعم.
Shi ne daidai da daidai.
حدثنا عبد الله بن مسلمة.
Kuma malamai waɗanda suke mai haƙiƙai sun faɗi hikimar haka.
نعم. نعم. نعم.
Na farko, lokacin da mutum ya ɗaga hannunsa sama, ina nuna girma da muhimmancin wanda aka ɗaga hannun saboda shi, shi ne Allah.
نعم.
Sannan na biyu kuma aka ce idan aka ɗaga hannayen, to kamar mutum ne wanda wato idan haka ɗin nan da aka yi haka aka sauke, kamar mutum ne ya ɗaga duk abin da yake tare da shi na duniyar har ma na lahirar gaba ɗaya ya zubar da su, Allah kaɗai ya sa a gaba.
نعم. نعم.
Shi yasa ya ce Allahu akbar, babu wani mai girma, babu wani wanda ya cancanta a girmama shi sai Allah, ko a duniya ko a lahira an ka bar komai sai Allah.
نعم.
To shine hikimar ɗaga hannayen da kuma sauke su.
نعم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن رسول
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
كان يرفع يديه حذو منكبيه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ina ɗaga hannayensa daidai da kafaɗinsa.
إذا افتتح الصلاة.
Idan zai yi takabiratul ihrami, wato zai kabbar harama ta farko, wato kafaɗa, wato haka kenan, haka shine daidai da kafaɗa, mutum ya Allahu akbar. To kuma akwai kuma wacce take cewa daidai da kunnuwa, to ita kuma haka kenan. Kowace ya zo a cikin hadisi.
وإذا كبر للركوع.
Haka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai tafi ruku'u, shi ma yana ɗaga hannayensa ce Allahu akbar.
وإذا رفع رأسه من الركوع.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗago kansa da ruku'u, shi ma yana ɗaga hannayen nasa.
رفعهما كذلك أيضا. وقال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد.
Kuma sai ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu.
وكان لا يفعل ذلك في السجود.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin haka a sujada tasa.
باب رفع اليدين إذا كبر وإذا ركع وإذا رفع.
Babi kenan da yake bayanin sunnar daga hannaye guda biyu idan mutum zai ce Allahu akbar, da kuma lokacin da zai yi ruku'u, da kuma lokacin da ya ɗago daga ruku'u.
حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري أخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
إذا قام في الصلاة رفع يديه حتى يكون حذو منكبيه.
Idan zai ta da iƙamar sallah, takabiratul ihrami kenan, kabbara harama shiga sallah ta farko, sai ya ɗaga hannayensa daidai da kafaɗinsa.
وكان يفعل ذلك حين يقبل للركوع.
Ya kasance sallallahu alaihi wasallama yana yin haka lokacin da zai tafi ruku'u.
ويفعل ذلك إذا رفع رأسه من الركوع.
Ya kasance yana aikata haka idan ya ɗago kansa daga ruku'u.
ويقول سمع الله لمن حمده.
Yana cewa sami Allahu liman hamidahu.
ولا يفعل ذلك في السجود.
Amma baya ɗaga hannayensa a cikin sujada.
حدثنا إسحاق الواسطي قال حدثنا خالد بن عبد الله عن خالد عن أبي قلابة أنه رأى مالك بن الحويرث إذا صلى كبر.
Hakika shi ya ga Malik bin al-Huwairisi idan zai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, gwanin kwatanta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah. Malik bin al-Huwairisi ya kasance idan yana sallah ko idan zai yi sallah, sai ya yi kabbara, ya ɗaga hannayensa sama.
ورفع يديه.
Ya ɗaga hannayensa.
وإذا أراد أن يركع رفع يديه.
Idan zai yi ruku'u, shi ma sai ya ɗaga hannayensa.
وإذا رفع رأسه من الركوع رفع يديه.
Idan ya ɗago kansa daga ruku'u, shi ma sai ya ɗaga hannayensa.
وحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع هكذا.
Kuma ya ruwaitar da hadisi cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata wancananka.
باب إلى أين يرفع يديه.
Wannan babi kenan da yake bayanin zuwa ina ne iyakar mai sallah zai ɗaga hannayen nasa.
وقال أبو حميد في أصحابه رفع النبي صلى الله عليه وسلم حذو منكبيه.
Abu Humaidin ya faɗa a cikin almajiransa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannayensa daidai da kafaɗinsa.
نعم. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال.
Hakika Abdullahi bin Umar, Allah ya dagare su, ya ce:
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم افتتح التكبير في الصلاة.
Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe shiga sallah ta sa da kabbara Allahu akbar.
ورفع يديه حين يكبر.
Sai ya ɗaga hannayensa lokacin da yake cewa Allahu akbar. Dama ce lokaci guda da Allahu akbar da ɗaga hannayen tare zai yi su.
حتى يجعلهما حذو منكبيه.
Har ya sanya su daidai da kafaɗinsa.
وإذا كبر للركوع فعل مثله.
Idan ya yi kabbara zai tafi ruku'u, sai ya aikata misalin wancan nan kai ɗaga hannayen nasa.
وإذا قال سمع الله لمن حمده فعل مثله.
Idan ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu, to shi ma sai ya ɗaga hannayen nasa.
وقال ربنا ولك الحمد.
Sai ya ce rabbana wa lakal hamdu.
ولا يفعل ذلك حين يسجد.
Amma lokacin da zai yi sujada baya ɗaga hannayen nasa.
ولا حين يرفع رأسه من السجود.
Lokacin da ya ɗago kansa ba daga sujada baya ɗaga hannayen nasa.
باب رفع اليدين إذا قام من الركعتين.
Wannan babi kenan da yake bayanin sunnar ɗaga hannaye lokacin da mutum yake miƙewa daga raka'a ta biyu bayan ya zauna ya yi tahiya, tahiya farko kenan, to zai miƙe daga shiga raka'a ta uku kenan. To shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannayensa ya ce Allahu akbar.
حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا عبيد الله عن نافع أن ابن عمر كان إذا دخل في الصلاة كبر ورفع يديه.
Hakika Abdullahi bin Umar, Allah ya dagare shi, ya kasance idan zai kabbara farko ta shiga sallah ina ɗaga hannayensa ya ce Allahu akbar.
وإذا ركع رفع يديه.
Idan zai yi ruku'u shi ma sai ya ɗaga hannayen nasa.
وإذا قال سمع الله لمن حمده رفع يديه.
Idan ya ce sami Allahu liman hamidahu sai ya ɗaga hannayen nasa.
وإذا قام من الركعتين رفع يديه.
Idan zai miƙe daga raka'a ta biyu shi ma yana ɗaga hannayen nasa ya ce Allahu akbar.
ورفع ذلك ابن عمر إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم.
Abdullahi bin Umar ya ɗaga wannan hadisi zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shine yake aikata haka.
رواه حماد بن سلمة عن أيوب عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. ورواه ابن طهمان عن أيوب وموسى بن عقبة مختصرا.
Na'am.
باب وضع اليمنى على اليسرى في الصلاة.
Wannan babi kenan da yake bayanin sunnar ɗora hannun dama akan hannun hagu a cikin sallah.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال: كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة.
Mutum ya kasance ana umarninsa idan zai yi sallah ko ina sallah ya ɗaga ya ɗora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu a cikin sallah.
قال أبو حازم:
Abu Hazimin ya ce:
لا أعلمه إلا ينمي ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ban san wannan ba face ana danganta shi zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wata rana ya taɓa yin haka. Wato shine ƙabalu, a ɗora hannun dama a hannun akan hannun hagu a ƙirji. To shine ake cewa ƙabalu. Wannan hadisin kawai aka ruwaito na ƙabal a cikin wannan sahihi. Shi ma an ce yin ma zalika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin haka, ba shakka a ciki, babu kokonto ya haka. Amma mafi yawancin sallarsa da sadal ya fara, tunda muka tawo muke ta karanta sallar yadda take, ba ce an ɗora hannu ɗaya kan ɗaya ba sai yanzu. Kuma da ya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma da ƙarshe ya daina, kuma da sakin hannunsa Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya fati sakin hannunsa yake yi.
Kamar yadda muka karanta a baya, duk an karanta mana da sallah annabi take, duka sakin hannaye ne, saboda ita ce ɗabi'ar tsayuwar mutum. Amma idan yi wani abu saɓanin haka sai a faɗa. Saɓanin hakan kwa shine yanzu da aka faɗa ɗin, da bai saki hannayen nasa ba, to sai aka ce ya ɗora na dama akan na hagu. Amma ɗabi'ar mutum dama idan ya tsaya, ai ya saki hannayen nasa. Amma idan ya ɗaga hannayensa in yayi kabar ko ya kaza, ai gashi ana faɗa, da zo nan ma ɗin an faɗa. Sunna sadul sunna ce, sakin hannayen, kuma qablu ma sunna ce. Duka kowanne annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, amma ya rinjayar da sakin hannayensa, da su ya fara, da kuma sakin hannayen ya tafi zuwa Allah.
قال إسماعيل.
Saboda haka wannan ba wata mas'ala ce da za a zo ana ta rigima a kanta ba. In za ka yi ƙabalin kai kai ƙabalinka, in za ka yi sadalin kai kai sadalinka.
قال إسماعيل.
Na'am.
ينمى ذلك.
Na'am, ai shi ne mun karanta.
ولم يقل يعني باب الخشوع في الصلاة.
Babin bayanin wajabcin yin hushu'i shine kaskantar da kai da kuma nutsuwa da jayuwa zuwa Ubangiji a cikin sallah, wannan wajibi ne.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
هل ترون قبلتي هاهنا؟
Shin ko a ganinku kuna ganin inda na fuskanta ƙiblata nan kaɗai nake gani?
والله ما يخفى علي ركوعكم ولا خشوعكم.
Wallahi ruku'unku da wushu'inku bai ɓuya a gare ni ba.
وإني لأراكم من وراء ظهري.
Wallahi hakika ni ina ganin ku ta bayan bayana, sallallahu alaihi wasallama. Hatta abin da aka kulle a cikin zukata, annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya tsinkayar da shi, yana gani. Lokacin da ya tada sallah ko ma bai tada sallah ba, idan ya kalli kowa, to abin da duk zuciyarka ta kudiri Allah ina gani, to haka ma annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yana gani. To saboda haka ka kudiri alheri a cikin zuciyarka, a kudiri alheri. Kada Allah ya kalli zuciyarka ya ga wani sharri ne a cikinta. Kullum ka kaddara cewa kana so ka ga alheri ne a cikin zuciyar taka Allah yake gani. Kada ka yadda Allah ya ga saɓanin ba alheri ba a cikin zuciyarka.
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga Anas bin Malik ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama:
أقيموا الركوع والسجود.
Ku daidaita ruku'unku, ku daidaita sujada ta ku sujadarku.
فوالله إني لأراكم من بعدي.
Wallahi hakika ni ina ganin ku daga bayana.
وربما قال من بعد ظهري.
Da yawa mai ruwa ya ce daga bayana, zahari ba ba'adi ba, amma ma'ana daɗe ce ba za ta canja ba.
إذا ركعتم وسجدتم.
Idan kuka yi ruku'u ko kuka yi sujada.
نعم. باب ما يقول.
Haka ma yanzu.
نعم.
Haka ma yanzu. Wannan bai ɓoye daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. A duk lokacin da muka ce Allahu Akbar muka yi sallah, to yanda muka sa Allah a gabanmu, kuma yanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To ɓangaren janibin Allah kenan. To haka ma janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka kawo shi cewa kana tare da shi, yana ganin ka. Shi isa ma aka ce a tayya da ka ce da shi assalamu alaika ayyuhan nabiyu, dan ka san kana tare da shi.
Wanda baka tare da shi ba za ka ce da shi ayyuha ba. In ka ce ayyuha, ga ka gashi. Assalamu alaika ayyuhan nabiyu. Yanda kake munajati da Allah, to sai ka kaddara wa kanka kuma kana munajati, kana ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi masa sallama, assalamu alaika ayyuhan nabiyu. Saboda haka kaga kenan ashe mutum ne ba kamar kowa ba, sallallahu alaihi wasallama. So ake a kullum ya zama yanda kake kasancewa kana tare da zatin Ubangiji a zahirinka da baɗininka, to ka kaddara wa kanka cewa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ina tare da kai a zahirin naka da baɗinin naka.
باب ما يقول بعد التكبير.
Babin bayanin abin da mutum zai faɗa bayan ya yi kabbara harama.
حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر رضي الله عنهما.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da kuma lokacin halifancin Sayyidina Umar sun kasance
يفتتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين.
Suna buɗe sallarsu da alhamdulillahi rabbil alamin. Ba sa cewa bismillahir rahmanir, alhamdulillahi rabbil alamin. Da shi ne in aka ce Allahu akbar sai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ba a cewa bismillahir rahmanir rahim a wannan ruwaya. Amma za ku ji waɗansu suna yi, waɗanda suke ɗin to suna da wani abu da suka dogara da shi, amma mu abin da muka dogara da shi wannan hadisin da an ce Allahu akbar sai mu shiga kawai alhamdulillahi rabbil alamin.
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا عمارة بن القعقاع قال حدثنا أبو زرعة قال حدثنا أبو هريرة قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير وبين القراءة، نعم، إسكانة.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin ɗan kawai shiru bayan ya ce Allahu akbar kafin kuma ya fara karatu.
قال أحسبه قال هنية.
Yana cewa wato ina zaton ya ce ɗan lokaci kankani, sai mai kula ma ya kula zai san ya ɗan yi shiru ɗin.
وقلت بأبي وأمي يا رسول الله إسكاتك بين التكبير والقراءة.
Sai ya ce da shi, sai na Aba Huraira ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ma'aikin Allah, ina fansarka da mahaifina da mahaifiyata, ɗan shiru ɗin da kake lokaci kankani kaɗan da ka ce Allahu akbar kafin ka fara karatu, me kake faɗa?
قال أقول اللهم باعد بيني وبين خطايا وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai na Aba Huraira, addu'a nake yi, ina cewa ya Ubangiji, nisanta tsakanina da tsakanin tarko aulana. In ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, in kai ne ko ni, sai in ce ka nisanta tsakanina da tsakanin zunubaina kamar yanda ka nisanta mahudar rana da mafaɗar rana.
اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Ya Ubangiji, ka tsarkake zunubaina kamar yadda kake tsarkake tufafi fari daga dauɗa.
اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد.
Ya Ubangiji, ka wanke kurakuraina da ruwa da ƙanƙara da kuma dusar ƙanƙara, ita ce baradu, kaman a ƙasashe masu sanyi da snow take zubowa, Kankara tana zubawa, ita ce baradu. Salji kuma dunkulalliyar kankara. Wato idan ana ruwan ina ruwan kankara ɗin nan, ba wanda muka yi kankara da ruwanmu ba, a kankarar da ta sako daga Allah, ka bata ta narke. Idan ta narke ko kafin ta narke, za ka ga wani ƙyalli take yi, saboda tacewa ta tata daga Allah, ba wata ƙura a jikinta. To haka ita ma wannan dusar ƙanƙaran da take saukowa, za ka ga babu abin da ya fita tsarkaka. Ita ma za ka ga ruwan fes yake, ƙyalli yake, ba wani abu na gurɓatar wani ƙura a jiki. To ya Ubangiji, da irin wannan ruwan nake so ka wanke kurakurai na.
باب.
Wannan babi kenan.
حدثنا ابن أبي مريم قال أخبرنا نافع بن عمر قال حدثني ابن أبي مليكة عن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة الكسوف.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar kusufin rana, sallar zazzaɓin rana.
نعم، فقام.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya sallah.
فأطال القيام.
Ya tsawaita tsayuwa.
ثم ركع فأطال الركوع.
Kaga nan ba ce ya ɗora hannunsa kan ɗaya ba.
نعم.
Sannan ya tsawaita, ya yi ruku'u, ya tsawaita ruku'u.
نعم، ثم قام فأطال القيام.
Sannan ya ɗago daga ruku'u, ya tsaya, ya ci gaba da karatu, ya tsawaita tsayuwa.
ثم ركع فأطال الركوع.
Sannan ya sake yin ruku'u, ya tsawaita ruku'u.
ثم رفع.
Sannan ya ɗago.
ثم سجد فأطال السجود.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sujada, ya tsawaita sujada.
ثم رفع.
Sannan ya ɗago daga sujadar, ya zauna.
ثم سجد.
Sannan ya sake yin sujada.
فأطال السجود.
Ya tsawaita sujada tasa.
ثم قام فأطال القيام.
Sannan ya miƙe tsaye, ya tsawaita tsayuwa.
ثم ركع فأطال الركوع.
Sannan ya ruku'u, ya tsawaita ruku'u.
ثم رفع فأطال القيام.
Sannan ya ɗago, ya ci gaba da karatu, ya tsawaita karatun sallah.
ثم ركع فأطال الركوع.
Sannan ya sake yin wani ruku'un na biyu, ya tsawaita ruku'u.
ثم رفع.
Sannan ya ɗago.
فسجد فأطال السجود.
Sai sujada, ya tsawaita sujadar.
ثم رفع.
Sannan ya ɗago.
ثم سجد فأطال السجود.
Sannan ya yi sujada, ya tsawaita sujadar.
ثم انصرف.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah tasa.
نعم، فقال قد دنت مني الجنة حتى نعم لو اخترعت عليها لجئتكم نعم بكتاب.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya idar da sallar tasa ya ce, hakika aljanna ta kusanto a gare ni, da na miƙa hannuna, da na tsinko wani dinshi daga cikinta.
نعم. نعم. ودنت مني النار حتى قلت أي ربي ونعم.
Kuma na tsinko abin cikin aljanna ɗin kuma na kawo muku.
نعم، ودنت مني النار حتى قلت أي ربي وأنا معهم.
Kuma wuta ita ma ta kusanta a gare ni, har na ce, ya Ubangiji, shin ni ma ina daga cikinsu ne?
نعم.
Wannan wato kaskantar da kai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tsananin tsoron Ubangiji.
نعم، فإذا امرأة.
Sai ga wata mace a cikin wannan wuta ta jahannama.
حسبت أنه قال تحدثها.
Hirratun, ina zaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga wata kyanwa, wata mage tana ta yakucin wannan macen a cikin wutar jahannama da farauta na wuta.
قلت ما شأن هذه؟
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mala'ika Jibrilu, me isa mu wannan mata ake mata irin wannan azaba da wannan magen?
نعم. نعم، قالوا حسبتها حتى ماتت جوعا.
Sai mala'iku suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta tsare wannan mage ne har ta barta ta mutu saboda tsananin yunwa.
نعم. نعم، لا أطعمتها ولا أرسلتها تأكل.
To kaka mutanen da suka tsare wa musulmi abinci, suka kasa ba su abinci yayi tsada, yaya kenan? Mutane ba sa yin tadabburi, ba sa lura da abubuwa. Shi kuma amfanin ilimi in an ji shine kunne ya ji, jiki ya tsira. Wacce ta tsare kyanwa mage wacce ake ganin ba komai ba ce, Allah ya danga mata azaba. To kaka kuma mutanen da suka hana waɗansu mutane abinci suka tsare shi, har mutane kuma suka dinga mutuwa saboda yunwa. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
قال نافع حسبت أنه قال من حشيش أو حشاش الأرض.
Bata suke ta ta tafi kiwo ba, ta kama kwarukan ƙasa, ta je ta ci abincinta ta ƙoshi. In kai ba za ka ba ta abincin ba, ko in ke ba za ta abincin ba, ba za ki ba ta abincin ba, ƙyale ta ta tafi ta je ta yi kiwonta ta dawo. Alhamdulillah. Amanan min al.